A Najeriya, gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya biya cikon kuɗi naira miliyan 1.900 na kujerun hajjin bana wanda aka ware wa jihar sa domin kar koda kujera guda ta kubuce wa jihar. Hukumar alhazan Najeriya ce ta bayyana ƙarin kuɗaɗen a baya-bayan nan. Gwamnan ya ɗauki wannan mataki ne a ƙoƙarin cika alkawarin da ya wa jama'ar jihar a lokacin yaƙin neman zaɓe cewa zai tafiyar da gwamnati da ake damawa da kowa ba tare da nuna wani bambanci na addini ko al'ada ba. Alhaji Yakubu Aliyu ɗaya ne daga cikin shugabannin 'yan arewacin Najeriya mazauna jihar ta Rivers, ya kuma yi wa wato ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Gwamna ya biya cikon kuɗi da ake nema wa kujera ɗaya kujera 41, kowace ya biya mata ƙarin miliyan 1.900. Do dama dai gaba ɗaya aka saye su. Sannan kuma ya sake sayan ƙarin kujeru guda shida a kan miliyan 8 da wani abu. In ka ba da alkalmar waɗannan kujeru, zai kai maka kujera 47 wanda gwamnatin jihar Rivers ta saya ta raba wa musulmai, ba kuma 'yan ƙasa kaɗai ba, duk wani musulmi da yake jihar Rivers wanda Allah ya shishar. Dama lokacin da aka ce an ba da waɗannan kujeru, ya tabbatar mana babu kujera ɗaya wadda aka ba ma jihar Rivers wadda za ta kubuce, kuma gashi ya cika alkawari mun gani.
To me yasa gwamnan na jihar Rivers ya ɗauki wannan mataki?
Mataki da ya ɗauka wasu alkawura ne wanda yake cikawa na kamfen ɗin shi, domin tun lokacin da yake kamfen, ko da lokaci abin da yake gaya ma al'umma idan ya tara jama'a yana musu bayani shine zai zama gwamna wato inclusiveness, wato ma'ana gwamna mai tafiya da kowa da kowa kenan, babu kabilanci ko bambancin addini a gwamnatinsa. Dama wannan abin da yake kirari kenan tun kafin ya zama gwamna, kuma yanzu gashi mun ga ya fara cika alkawura. Ƙarin bayani da zan sake maka, kujerun nan, Alhaji Abdulsalam, kujera 34 ne ma wato hukumar alhazai ta ƙasa wadda ta ba ma jihar Rivers. Amma ya buga nan ya buga nan, sai da ya sake ƙarowa kujeru wato kimanin guda 13. In ka haɗa ya zama kujera 47 kenan, saboda ya ga dai abun ya ɗanyi da yawa, domin abin da yake buƙata shekara mai zuwa a ce jihar Rivers ta sake samun allocation mai yawa. Wato bayan magana kujerun haji da ya tabbatar da babu ko guda ɗaya da ta kubuce, kan masallaci da ka sani, manya-manyan masallatai na jiha, yana taimaka mana saboda a rage raɗin azumi. Kowane masallaci, babban masallaci, ana ba su ɗan tallafi. Ina mai tabbatar maka ma a sallah babbar bara buhuna na shinkafa wanda ya raba wa musulman jihar Rivers, kowane musulmi duk group da ka sani an ba mu kowane ɓangare buhu 2,000 na shinkafa. Musulmai 'yan arewa an ba su 2,000, musulman Yarabawa an ba su 2,000, Jama'atu Nasril Islam an ba ta 2,000, su ma 'yan ƙasa an ba su 1,500 saboda su ba su da yawan mu. Kaga in ka wayannan ƙididdiga zai baka buhu 7,500 na shinkafa, abin da gwamnan nan ya bamu kenan a sallar da ta wuce.
Alhaji Yakubu Aliyu kenan, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan arewacin Najeriya mazauna jihar Rivers. To sai dai kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a babbar
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.